بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 1 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1443, daidai da 2 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2022. Wannan shine darasi na 331 daga cikin jerin darussa na ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a yau muka fara a wannan cibiya ta ilimi, masallaci na Juma'a na farko na Darul Hadith Salafiya, wanda ke nan Gaskiya Layout a nan Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Masallacin da aka fi sani da masallacin Malam Albani. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Allah Maɗaukakin sarki ya kai haske kabarinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya fi masa kurakuransa. Wannan ita ce shekara ta bakwai ko ta takwas na wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani tun bayan rasuwar Sheikh Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya fi masa. Wannan darasi na tafsiri asalinsa ci gaba ne na tafsiri wanda shi Sheikh ya faro sa tun daga masallacin Markazu Salafiya wanda yake Tudun Wadar Zaria a nan jihar Kaduna, Najeriya. Wa masallacin su a Sheikh Musa Sahabi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara kiyaye shi, ya ƙara mushi lafiya. Wannan tafsiri malam ya yi mushi doguwar muƙaddima, ya yi masa shimfiɗa mai tsayi wanda ya tattaro ilmomi na Alƙur'ani da bayani game da yadda ya kamata a fassara Alƙur'ani. Sannan ya yi bayani game da tsarin da zai bi gurin fassara Alƙur'ani. Don haka ɗan uwa mai kallo da saurare, ka yi ƙoƙari ka koma ka bibiyi waɗannan muƙaddimomi da malam ya yi wa wannan tafsiri nasa, wanda bayan rasuwar shi aka ce ni ne zan ci gaba da gabatar da wannan tafsiri. Wannan tafsiri malam ne ya fara shi, sannan muna iyakacin ƙoƙari na mu ga mun ɗora a bisa salon da malam ya bi wurin karantar da tafsirin Alƙur'ani. Sai dai kamar yadda Hausawa ke cewa, wai gyara ba zai kamar kashi ba ko? Abin da ya samu jama'a sai a karɓa da haƙuri, kurakurai da ƙarancin ilimi da ƙarancin nazari waɗanda za su faru da tuntuɓan harshe, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Sannan 'yan uwa ɗaliban ilimi da malamanmu ga su nan kewaye da mu a wannan cibiya ta ilimi da wannan gari na Zaria da sauran ɓangarori na wannan ƙasa, suna bibiyar waɗannan karatuttuka. Idan ka ji kure sai ka yi ƙoƙari ka gyara.
In kuma da hanyar da za ka bi gurin faɗakarwa, to ka iya faɗakarwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya ci gaba da yi mana gudunmawa da gamdakatar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a mizani na kyawawan ayyukanmu. Iyayenmu da suka rasu da malamanmu da suka gabace mu da sauran magabatan wannan al'umma ta musulunci, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Ya Allah, muna roƙonka ka haskaka kabarinsu. Ya Allah, muna roƙonka ka shigar da su aljanna, ka nisanta su daga wuta. A karatun ƙarke, idan yan uwa masu bin wannan tafsiri ba ku manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 134 a cikin Suratun Nisa. Za mu tashi aya ta 135, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah. Na'am, malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله. كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم، ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. Fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan aya a kanta ne za mu gina tafsirin yau insha Allah ta'ala. Kuma wannan aya gimshikinta gimshiki ne na tabbatar da adalci ga kowa, shine al'adlul mutlaq fil hukmi wash shahada. Adalci akan kowa a cikin hukunci game da alƙalai da kuma ba da shaida da alƙalai ke gina hukunci a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qist, ku zama masu tsayuwa da adalci, ku zama tabbatattu a cikin tsayuwa da adalci a cikin hukunce-hukunce da kuke yi a tsakanin mutane a matsayinku na alƙalai masu hukunci. Ku zama masu tsayuwa da adalci a cikin ba da shaida da kuke a tsakanin mutane. Malamai suka ce wannan aya tana magana ne game da alhukmu wa shahada, hukunci da alƙalai suke yi da kuma ba da shaida da masu ba da shaida ke yi a gaban alƙalai, wanda daga nan alƙalai sai su gina hukunci a bisa shaidar da aka gabatar. To wannan aya Allah Maɗaukakin sarki kiraye ga muminai masu imani, ya ce ya ku masu imani, kunu qawwamina bil qist, ku zama masu tsayuwa da adalci, ku zama masu tabbata da tsayuwa akan adalci. Lafazin qawwamin siga ce ta mubalagha, Wadda take nuni akan tabbatuwa akan al'amari, wato tabbatuwa akan adalci ta hanyar tsayuwa da yinsa a koyaushe, a kowane lokaci, kuma a kowane yanayi, kuma ga kowane irin mutum. Wato ya zama an dawwama da yin adalci, an tsayu akan adalci, ba wai an tsayu da shi wani lokaci banda wani lokaci ba. Kunu qawwamina bil qisti, ku zama masu tsayuwa bil qisti da adalci. Al qist din shine al adlu, wato al adlu fil hukmi wash shahada, adalci a cikin hukunci, sannan adalci a wurin ba da shaida. Walau a shuhada lillah, kuna masu kafa shaida saboda Allah, kuna masu ba da shaida saboda Allah, ai kuna masu gabatar da shaida ga masu hukunci don neman dacewa a wurin Allah. Shine mu'addina shahadatakum ibtigha'a wajhillah, ya zama kuna ba da shaida ne don neman dacewa a wurin Allah, don neman lada a wurin Allah, ba don neman duniya ba, ba don neman kuɗi ba, ba don neman ɗaukaka ko suna ba. Ya zama shaidar da kuke bayarwa wanda masu hukunci za su gina hukunci a kanta, to kun ba da ita ne saboda Allah. Shine ma'anar shuhada lillahi, saboda shaida ai ta Allah ce, kuma ana ba da ita ne don Allah, don a tabbatar da adalci da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da a tabbatar da shi. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratun Nisa'i Sughra, wato Suratul Talaq: wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillahi. Kuma ku tsayi da shaida don Allah, ku ba da shaida don Allah. Shine ma'anar shuhada lillah, kuna masu ba da shaida saboda Allah, don neman dacewa da lada a wurin Allah, da neman aljannar Allah, ba don a biya ku ba. Kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, ku zama masu tsayuwa da adalci a cikin hukunci da ba da shaida, walau ala anfusikum, ko da wannan shaida za ku ba da ita ne a kanku, awil walidaini wal aqrabin, ko da wannan shaida za ku ba da ita ne a kan iyayenku, ko da za ku ba da ita ne a kan danginku na kusa. Lallai ne ku tsayu da ba da shaida ta gaskiya da adalci saboda Allah. Malamai suka ce walau ala anfusikum, ba da shaida a kanka, suka ce shahadatul mar'i ala nafsihi, shine mutum ya ba da shaidar gaskiya a kansa, ya tabbatar da adalci da gaskiya a kansa, ya yi ikirari da haƙƙin wani a kansa. To wannan shine walau ala anfusikum, ku tsayu da ba da shaida da adalci ko da akan kawunanku ne, awil walidaini, ko kuma akan iyaye, wal aqrabina, ko kuma danginka na kusa. Malamai suka ce an shigo da iyaye ne game da tabbatar da shaida ta adalci, saboda iyaye su suka fi kusa da ɗa, akwai tausayi, akwai zumunci. To wannan zai iya kai mutum ga rashin adalci a cikin hukunci, zai iya kai mutum ga ƙin ba da shaidar gaskiya idan ya ga akan mahaifinsa ne ko akan mahaifinsa ne. To sannan haka al'aqrabi na danginka na kusa, ‘ya'yanka mafiya kusanci da kai, ko kuma yayyinka, ko waɗanda yake akwai nasabar dangantaka a tsakaninka da su. To ka zama mai tsayuwa da ba da shaida bisa ga adalci, ko da a kanka ne, ko da a kan iyayenka ne, ko da a kan danginka ne mafiya kusanci. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. In yakun ghaniyan, in ya kasance wanda zaka ba da shaida a kansa ko za ka yi hukunci a kansa ya kasance mawadaci, ghani, ya kasance mawadaci mai dukiya ne, au faqiran, ko kuma ya kasance talaka marashi miskini, to.
To kada ka ji tsoronsa, kada kwarjininsa ya hana ka ba da shaida a kan shi saboda kuɗinsa ko saboda wadatarsa. Sannan kada tausayinsa saboda talaucinsa ya hana ka ba da shaidar adalci ko ya hana ka yin hukuncin adalci a kansa. Shine Allah ya ce in yakun ghaniyan aw faqiran, in ya kasance waɗanda za ku ba da shaida a kansu sun kasance imma dai mawadata ne, imma mawadaci ne, au faqiran ko kuma talaka ne, fallahu aula bihima, to Allah shi ya fi cancanta a jibinci al'amarin shi, Allah shi ya fi cancanta a tsorace shi, a yi hukuncin adalci, a ba da shaidar gaskiya ta adalci, ba waɗannan wato gani ɗin ba faƙir ɗin ba. Ma'ana Allah shi ya fi cancanta da a dubi girman shi, a ji tsoron shi, a ba da shaidar gaskiya, a tsayu da hukuncin adalci. Kada kwarjinin mai kuɗi ya sa a karkatar da gaskiya zuwa gare shi, kada tausayin talaka faƙir ya sa a ɗauki gaskiyar wani a bashi. Allah ya ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kada ku bi son zuciya ga barin yin adalci. Mana kada ku bi wa son rai, kada ku bi son dukiya, kada ku bi son zuciya an ta'adilu, wato dan ku je ku yi zalunci, ku kauce wa adalci. Mana kada son rai ko son dukiya ko son duniya ko kuma neman suna ya sa ka kauce wa adalci zuwa ga zalunci. Wa in talwu, Allah ya ce idan kuka karkace gabarin tsaye da hukunci da shaida ta gaskiya da adalci, aw tu'ridu, ko kuma kuka ɓoye wannan gaskiyar, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, to lallai Allah ya kasance masani game da duk abin da kuke aikatawa. Lafazin wa in talwu aw tu'ridu, wannan ita ce ƙira'ar mafi yawancin malamai, amma a ƙira'ar Ibnu Amir da ƙira'ar Hamzu ibn Habibin Zayyat suna karantawa da wa in talu, wa in talu madadin wa in talwu aw tu'ridu, a bisa ƙira'ar mafi yawancin makaranta Alƙur'ani. Malamai suka ce a bisa ƙira'ar mafi yawanci, ƙira'atul amma, ma'anar wa in talwu, idan kuka kauce, kuka karkatar da wannan hukunci, kuka yi zalunci, kuka karkatar da wannan shaidar ta zama ta ƙarya, kuka kauce wa adalci. Don haka sai ya zama ma'anan wa in talwu daga wato asalin lawayalwi ne, shine asalin fi'il ɗinsa. Sai ya zama ma'anarsa shine mutum ya karkatar da harshensa wurin ba da shaida, madadin ya faɗi gaskiya sai ya zalunci, sai ya kauce zuwa ga ƙarya. To wannan shine ma'anar talwu a bisa ƙira'ar amma. Na daga abin da ke ƙara ba da shaida akan haka ayar suratu al-Imran da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwata thumma yaqulu lin-nas kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna al-kitab wa bima kuntum tadrusun ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Wannan shafin da Allah Maɗaukakin sarki ce wa inna fariqan minhum yalwuna alsinatahum bil kitab, wa inna fariqan minhum yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitabi. Yalwuna alsinatahum din daga lawa yalwi ne, shine asalin fi'il din. Wato shine mutum ya zo ba da shaida sai ya karkatar da harshen sai ya yi ƙarya, ya kauce wa gaskiya, ya yi zalunci, ya kauce wa adalci. To shine ma'anar wa in talwu aw tu'ridu. Wa in talwu dan a sai zama wato at-tahrifu fi shahadati wal hukm, shine karkata a cikin ba da shaida, karkata a cikin hukunci. Shine mutum sai ya hukunci na zalunci ko.
Ko kuma ya ba da shaidar ƙarya wacce babu adalci a cikinta. To a bisa ƙira'ar Ibnu Amir da ƙira'ar Hamzu ibn Habibin Zayyat, wa in talu, wa in talu, wato bi naqli harakatil wawi ila lami qablaha. Can wa in talwu, to nan sai ya zama wa in talu, wato an ɗauke wasalin wau an mai da shi zuwa kan lamun, wanda wannan yana da wajihi mai ƙarfi a cikin Arabiya a ilimi na sarf, sannan kuma yana da ma'ana ta fuskar tafsirin Alƙur'ani. Kaga dai ta fuskar sarf, malamai suka ce wawun a nan gurin wawul illa ce ta haɗu da allam. Suka ce tsakanin alharfu sahih da alharful illa, a haƙƙu bil haraka alharfu sahih, harafi wanda yake ba na illa ba shi ya cancanta a ɗauki wasali a bashi, harful illa shi ya fi dacewa da ɗauri. Don haka sai a yi naƙalin harakatin dhammi min alwawi ila lami qablaha, sai zama wa in talu madadin wa in talwu ala qira'atil amma, sai zama wa in talu. Suka ce ma'anar wannan ta fuskar tafsiri da ma'ana ta wato ayar, suka ce min alwalayati ne, daga alwalaya shine jibinci. Ma'ana idan ku alƙalai kuka jibinci kare ƙarya da zalunci, kuka jibinci goyon bayan ƙarya da zalunci, idan ku masu ba da shaida kuka riƙa ba da shaida akan ƙarya da zalunci, ma'ana ku da kanku ne kuka jibinci ita ƙaryar don ku kare ta. Kun fahimta? Kaga a can sai ya zama tahrifu shahadati, wato karkata a wurin ba da shaida zuwa ga ƙarya, zuwa ga zalunci. Nan kuma sai ya zama a'a, shi mai hukunci ne zai ɗauki gabaran kare ita ƙaryar. Malamai suka ce wurin ya saurari mutumin da bai da gaskiya, ya ƙyala mai gaskiya, ya ɗauki haƙƙin da ba na wane ba ya ɗauka ya ba wane. To yanzu kaga sai ya zama fassarar guda biyu, da fassarar wa in talu ala qira'ati ibn Amir wa Hamzu ibn Habib az-Zayyat, da kuma qira'ar jumhurul qurra wa in talwu aw tu'ridu, sai ya zama tafsirin ayar yana haramta duka biyu. Kada kai hukunci da zalunci, kada ka karkace wa adalci, kada ka ba da shaida akan zalunci, to sannan kuma kada kai da kanka ka kare zalunci, sannan kai da kanka kada ka ba da shaida akan zalunci. Wato kada ka jibinci zalunci, kuma kada ka taimaka wa wani wurin jibintar zalunci. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in talwu, idan har kuka karkatar da harsunanku, kuka koma kuna karkatar da shaida ko hukunci daga adalci zuwa zalunci, aw tu'ridu, ko kuka ɓoye shaida ta gaskiya kuka ƙi bayar da ita, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. To lallai Allah ya kasance masani game da abin da kuke aikatawa. Kaga nan sai ya zama a ɓoye zalunci, ɓoye adalci, ɓoye ba da shaida ta gaskiya, to shine at-tahrif, wato shine wato al-i'rad din. Al-i'rad din malamai suka ce shine kitmanu shahadati wa tarkuha. Mutum ya san shaidar gaskiya, in ya bayar da ita za a yi adalci, sai ya ɓoye ta. To shine au tu'ridu din. Mutum ya san hukuncin adalci, in ya bayar za a tsayu da adalci, sai ya ɓoye ya ƙi bayarwa. To shine kitmanu shahadati wa tarkuha. To shine Allah ya ce wa in talwu aw tu'ridu, idan har kuka karkatar da harsunanku, kuka ba da shaidar zalunci, kuka yi hukunci na zalunci ba na adalci ba, aw tu'ridu, ko kuka ɓoye adalci, kuka ɓoye gaskiya gurin ba da shaida, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. To lallai Allah ya kasance masani game da abin da kuke aikatawa.
Al-Imamu Ibn Jaririn Tabari, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya yi riwaya da shi da Al'imamu Abu Hatim a tafsirinsa da isnadansu zuwa ga Ali ibn Abi Talha daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa wannan ayar a cikinta amara Allahul mu'minina an yaqulu bil haqqi walau ala anfusihim. Allah Maɗaukakin sarki ya umurci muminai da su tsayu da faɗin gaskiya ko da akan kawunansu ne, au aba'ihim, ko da akan iyayensu ne, au abna'ihim, ko da akan ƴaƴayensu ne. Wala yuhabu ghaniyan li ghina, sannan kada su kwarjinin mai kwarjini, kwarjinin mawadaci kada ya hana su su ba da shaidar gaskiya, kada ya hana su tsayuwa da adalci. Wala yarhamu miskinan limaskanatihi, sannan kada tausayin maraya ko tausayin talaka marashi ya sa su kauce wa adalci wurin tausaya masa, su ɗauki gaskiyar da ba tashi ba su bashi. Wannan haka aka samu tafsirin wannan aya daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas ta hanyar Ali ibn Abi Talha. To sannan akwai riwayar da aka samo ta daga babban malami al-Imamu Qatada, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, riwayarsa ta hanyar Sa'idu, wanda al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da ita a cikin tafsirinsa, kuma mafi yawancin malaman tafsiri sukan ambace ta a cikin tafsiransu. Ya faɗi ƙarƙashin wannan ayar yake cewa hadha fi shahadati, wannan ayar ta sauka ne game da ba da shaida. Ma'anar ayar, fa'aqimi shahadata yabna adam, ya kai ɗan adam ka tsayu da ba da shaida, shaida ta gaskiya, walau ala nafsik, ko da wannan shaida za ka ba da ita ne akan kanka, wato ka ba da shaidar kanka cewa abu kaza da kake a kai ko da kai ba daidai ba ne, zalunci ne, ko da za ta kai gaba da shaida a kanka, to ka tsayu da adalci, ka ba da shaida. Awil walidaini wal aqrabin, ko da za ta kai gaba da shaida ne akan iyaye ko kuma danginka mafiya kusanci, to ka ba da shaida ta gaskiya. Aw ala dhi qarabatik, ko kuma ba da shaida akan danginka na kusa, wa ashrafi qaumik, da waɗanda suke da daraja a cikin mutanenka. Fa innama shahadatu lillah, ai shaida ta Allah ce, wa laysat linnasi, ba ta mutane ba ce. Wa inna Allah ta'ala radiya bil adli li nafsihi wal iqsat, Allah Maɗaukakin sarki ya yarje wa kansa adalci. Wal adlu mizanullahi fil ard, kuma adalci shine ma'aunin tsai da gaskiya a wurin Allah a cikin duniya. Bihi yaruddu Allah min ash-shadidi 'ala ad-da'if, da adalci Allah Maɗaukakin sarki yake ƙwato haƙƙin mai rauni a hannun mai ƙarfi. Wa min al-kadhibi 'ala as-sadiq, kuma da adalci Allah Maɗaukakin sarki yake ƙwato haƙƙin mai gaskiya a hannun maƙaryaci. Wa min al-mubtili 'ala al-muhiq, kuma da adalci Allah yake ƙwato haƙƙin maɓarnaci a hannun wato wanda wato haƙƙin mai gaskiya a hannun maɓarnaci. Wa bil adli yusaddaqu as-sadiq, da adalci ne ake gazgata mai gaskiya. Wa yukazzabu al-kadhib, kuma maƙaryaci a tabbatar da ƙaryarsa. Wa yaruddu al-mu'tadi, kuma da adalci ake ture duk wani ɗan ta'adda. Wa yuwabbihuhu, kuma da adalci Allah Maɗaukakin sarki yake kunyatar da duk wani azzalumi. Tabaraka wa ta'ala. Wa bil adli yuslihu an-nas, wa bil adli yasluhu an-nas, kuma da adalci ne mutane suke gyaruwa, rayuwarsu take kyautatuwa. Yabna adam, ya kai ɗan adam. Mana wannan aya tana umurtar ka da ka tsayu da ba da shaida ta adalci, ka tsayu da ba da gaskiya akan kowa, kowannan ko da kai ne, ko da iyayenka ne, ko da mafi kusanci ne zuwa gare ka cikin danginka, ko da wani wanda kake ganin girmansa da mutuncinsa da darajarsa a idonka ne, To ka tsayu da ba da shaidar gaskiya a kansa, kwarjininsa kada ya hana ka ba da gaskiya a kansa. Sannan kuma talaucin mai talauci kada ya sa a tausaya masa, a ɗauki gaskiyar da ba tashi ba a bashi. Lalle a tsayu da adalci. To haka aka samu wannan fassara daga tabi'i Qatada Ibnu Di'ama ta hanyar Sa'idu. Athari ne wanda al-Imam Ibnu Jarir da Ibnu Abi Hatim sun fitar da wannan athari a cikin littattafansu. To sannan akwai riwayar da aka samo ta daga Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, wanda a ƙarƙashin wannan ayar ya fassara ta da cewa ayar tana magana ne akan shaidar da ɗa zai bayar akan mahaifinsa, ko kuma akasi, ko kuma shaidar da mutum zai bayar akan danginsa makusantansa. A inda yake cewa wannan aya ta sauka ne fi shahadatil walidi li waladi wa dhil qarabati, qala kana dhalika fi ma madha min as-sunnah fi salaf al-muslimin. Ibn Shihabin ya ce wannan haka yake tabbataccen abu game da shaidar da uba zai bayar akan ɗansa, ko kuma shaidar da mutum zai bayar akan danginsa na kusa. Ya ce kana zalika fi ma madha min sunnati fi salafil muslimin. Haka wannan sunna take a cikin magabata waɗanda suka gabaci wannan al'umma, cewa ɗa zai ba da shaida akan mahaifinsa, kuma mahaifi zai iya ba da shaida wato ga wato asalin ɗansa. Mu kiyaye, akwai bambanci tsakanin ash-shahadatu alaihi da ash-shahadatu lahu, shaida a kansa da kuma shaida gare sa. Shaida a kansa, ka tabbatar da wani zalunci da ya yi, ka ce wane wane mahaifina ko wane wane na makusancina, ko kuma ka ba da shaida a kanka ka ce kai da kanka ka yi abu kaza wanda yake ba daidai ba, ko akwai haƙƙin wane da ka riƙe ko haƙƙin wane a hannun mahaifinka. To wannan ana kiranta da ash-shahadatu alaihi, wato shahadatul walidi ala waladihi. To sannan kuma akwai shahadatul walidi li waladihi, shine shaidar da za ta jawo masa samun amfani, shaidar da za ta ja masa samun wata fa'ida, shaidar da za ta goyi bayansa, shaidar da za ta ce shine ke da gaskiya. To Ibnu Shihabin yake cewa musulmin da suka gabata sun kasance suna ba da shaida, ɗa ya ba da shaida akan uba, uba ya ba da shaida ga ɗansa, sannan mutum ya ba da shaida ga ‘yan uwansa. Haka abin yake, kuma haka suke aiki da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya, shine cewa kanu ya ta'awwaluna fi dhalika qaulallahi, sun kasance a aikace suna aiki da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah, ya ku waɗanda suka yi imani, ku zama masu tsayuwa kuma tabbata akan adalci, kuna masu ba da shaida don Allah, walau ala anfusikum, ko da wannan shaida akan ku ne, awil walidaini, ko akan iyayenku ne, wal aqrabina, ko da akan danginku ne mafiya kusanci. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Salaf suna aiki da wannan aya, uba ya ba da shaida akan ɗa, ɗa ya ba da shaida akan uba, uba ya ba da shaida ga ɗa, ɗa ya ba da shaida ga uba. Abubuwa ne mabambanta guda biyu, shaida a kansa ko shaida gare sa, ash-shahadatu alaihi aw ash-shahadatu lahu. Wannan salaf suna wato ba da shaida a tsakaninsu a haka. Falam yakun yuttahamu salaful muslimin as-salih fi shahadati al-walidi liwaladihi, ba a kasance ana tuhumar wani cikin musulmi magabata ba game da ya ba da shaida akan ɗansa, walal waladi liwalidi, ko kuma ɗa ya ba da shaida akan mahaifinsa, walal akh li akhi, walal rajul limra'ati, haka ɗan uwa ya ba da shaida akan ɗan uwansa, ko kuma mutum ya ba da shaida ga matarsa. Salaf suna ba da shaida a lokacin da ba a tuhumarsu, a lokacin da adalci ya wato ya yaɗu a tsakanin mutane, a lokacin da zalunci bai yi yawa ba, Ba a zo ana tuhumar mutane game da zalunci ko ɓoye gaskiya ko kuma ba da shaida akan zalunci ba. To sai ce thumma dakhilan nasu ba'da zalika. To daga nan sai aka samu barna ta shigo wa mutane, barna sai ta shigo wa mutane. Fa zaharat minhum umurun, sai wasu al'amura suka riƙa bayyana a tsakanin mutane, al'amura na zalunci, al'amura na rashin adalci, al'amari na goyon bayan wani akan zalunci, ko shaida ka ba da shaida akan wani bisa ga zalunci. To waɗannan al'amura sai suka riƙa bayyana. Shi ne fa zaharat minhum umurun, sai wasu al'amura na rashin gaskiya suka riƙa bayyana. Hamalatil wulata ala ittihamihim, sai ya kai ga shugabanni da alƙalai da masu hukunci sai suka riƙa tuhumar uba ya ba da shaida ga ɗansa, ko ɗa ya ba da shaida ga mahaifinsa, ko mace ta ba da shaida ga mijinta, ko miji ya ba da shaida ga matarsa, ko yaron gida ya ba da shaida ga mai gidansa, wato ya ba da shaida ta fuskar goyon bayansa akan wani abu ko tabbatar da wani haƙƙi zuwa gare shi. To daga wannan lokacin sai ya zama alƙalai da masu hukunci sai suka riƙa tuhuma matuƙar akwai wata alaƙa tsakanin wani da zai ba da shaida ga wani akan tabbatar wani haƙƙi. To in dai akwai wata alaƙa, to sai su ce akwai tuhuma. Don haka in dai an gano wannan alaƙa, to sai ya zama ko an ba da shaidar ba za a karɓa ba. To shi ne ya ce fa zaharat minhum umurun hamalatil wulata ala ittihamihim faturikat shahadatu man yuttahamu, sai ya zama wanda duk ya bayyana ana tuhumarsa da ƙarya ko goyon bayan wani akan zalunci, to sai ya zama ba a karɓan shaidar idza kanat min aqribaihim, idan shaida ce da ya bayar ga wani makusancinsa. Shine uba sai ya ba da shaidar mallakar wani abu ga ɗansa, to sai a ce wannan shaidar in ana tuhumar uban, to ba za a karɓi wannan shaida ba. Ko ɗa ya ba da shaida ga mahaifinsa akan mallakar wani abu ko kuma tabbatar wata gaskiya ga mahaifinsa, to idan ana tuhumar ɗan da karkata zuwa ga uban, karkata ta asabiyya, karkata ta tausayi da ke cikin zuciyar ɗa ga ubansa, to wannan shaida ba za a karɓe ta ba. Wasara zalika min alwaladi walwalid, sai ya zama wannan shaida idan ɗa zai bayar ga uba, ko uba ya bayar ga ɗa, ko ɗan uwa ya bayar da shaida ga ɗan uwa, ko miji ya ba da shaida ga matashi, ko mace ta ba da shaida ga mijinta, to sai ya zama ba a karɓa. Lam yuttaham illa ha'ula'i fi akhir zaman. A ƙarshen zamani sai ya zama waɗannan ne ake tuhuma game da ba da shaida. Asali ba da shaida ana karɓa ga duk wanda ya bayar da shaida in an tabbatar akwai adala tattare da shi, idan an tabbatar adali ne. Adala kuma tana tabbata ne da abin da malaman hadisi suke tabbatar da adala da ita. Ba wai wanda yake ɗaukar kuɗi ya baka ne adali ba, ba wanda kake samun abinci a gidansa ne adali ba. Adali shine musulmi, mutumin kirki, mai mutunci, wanda ya nisanci manyan zunubai kuma baya dogewa akan ƙananan zunubai, kuma mutum ne mai gaskiya ba maƙaryaci ba, kuma mutum ne da an san nagarta shi ba wanda ba a sani ba. To wannan shine adali. To wanda duk ya tabbata da adala, to ana karɓan shaidarsa, ko da shaida ce da ya bayar a matsayinsa na uba ga ɗansa ko akan ɗansa, ko a matsayinsa na ɗa ga ubansa ko akan mahaifinsa. Idan wannan shaidar miji ne ya bayar, idan ya tabbata adali, to za a karɓi wannan shaidar da ya bayar ga matarsa ko akan matarsa. Haka mace idan ya tabbata adila ce ta ba da shaida akan mijinta ko ga mijinta, to za a karɓa. Haka idan makusanci ya ba da shaida Ga makusancin shi ko akan makusancin shi, matuƙar an tabbatar da adalarsa, to wannan shaida ana karɓa. Shi ne abin da malamai suka tattauna. Sai dai akwai wasu waɗanda bai halatta in sun ba da shaida a karɓa ba. Daga cikinsu akwai wanda ya tabbata maha'inci ne. Dukkan wanda ya tabbata maha'inci, namiji ne ko mace, to haramun ne ya ba da shaida a karɓa. Sannan wanda duk ya tabbata alqani' ne li ahli baitin, ma'ana yana cin abinci, yana ɗan samun abin masarufin rayuwa ga iyalan wani gida, to in ya ba da shaida ga mutumin gidan, ga mai gidan, ma'ana mai gidansa kenan, to wannan shaida ita ma ba a karɓe. Sannan ba a karɓan shaidar ba ƙauye akan ɗan birni, shine ba ƙauye ya ba da shaida akan ɗan birni, to wannan kan ba a karɓan wannan shaida. Waɗannan su ne waɗanda hadisai ingantattu suka zo da togaciya game da su, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ya tattauna game da abin da ya shafi hukuncin shaida da wannan aya take ɗauke da shi. Bayan ya kawo a matsala ta farko da ya ce a ƙarƙashin ayar akwai ashru masail. Al'ula qawluhu ta'ala kunu qawwamina. Matsala ta farko, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ku kasance masu tsayuwa da adalci. Ya ce lafazin qawwamina bina'u mubalagatin, gini ne, siga ce daga cikin siyar na mubalagha. Abin nufi, ku zama masu tsayuwa da adalci a koyaushe. Idan kun zo hukunci a yau, ku yi adalci, gobe ma ku yi adalci, jibi ma ku yi adalci, a koyaushe ku yi adalci. Shine liyatakarrara minkumul qiyamu bil qist, shine ya tabbata a dukkan rayuwarku to kuna tsayuwa da hukunci na adalci. Yace wa huwa al-adlu fi shahadatikum ala anfusikum, shine tsayuwa da adalci game da ba da shaida akan kawunanku. Wa shahadatul mar'i ala nafsi, abin nufi da mutum ya ba da shaida a kansa, iqraruhu bil huquqi alaiha, ya tabbatar da haƙoƙin wasu a kansa. Kaga wannan adalci ne, ba kowa ne ke iyawa ba. To sai ce thumma zakara birral walidaini liwujubi birrihima. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wato iyaye guda biyu, wato ko da gaskiyar da hukuncin da ba da shaidar ya kama ne a ba da shaida a kansu, to wajibi ne ka tsayu da adalci akan ba da shaida game da iyayenka. Me yasa aka ambaci iyaye bayan kai? Yace saboda iyaye wajibi ne a kyautata musu, wa izami qadrihima, da kuma girman darajarsu da matsayinsu a wurinka. Amma duk da haka sai aka ce idan hukunci da shaida ya kama, to ka ba da shaidar adalci a kansu. Don haka yanzu ba ana maganar ubuwa ba ne, ba haifa, ba haihuwa ake magana ba, ba ana maganar dangantaka ba ne, ana maganar tsayuwa da adalci ne. Don haka ko da shaida ta kama akan mahaifinka, ko a kotu ko a wurin wasu mutane, wurin tabbatar da wani haƙƙi akan mahaifanka, to ka tsayu da ba da shaidar gaskiya. Kada ka ce ai don iyayenka ne bar ka goyi bayansu, a'a, ka tsayu da adalci. To sana ya ce thumma thanna bil aqrabin. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyo baya da ambatan danginka mafiya kusanci, idhum madhinnatul mawaddati wat ta'assub, saboda danginka to nan ana tsammanin akwai karkata na ƙauna da ta'assubanci zuwa gare su. Fakana al-ajnabiyyu minan nasi ahra an yuqama alayhi bil qist. Idan har zaka iya tsaye da adalci akan iyayenka da kanka da ƴan uwanka, to nan nesa min babi aula ka tsayar da adalci a kansa. Wa yushhada alai, ka kafa shaidar gaskiya a kansa. Mali ce faja al-kalamu fi surati, dan haka sai ya zama wannan ayar tana nufin ba da shaida da hukunci fi hifzi huquqil khalqi fil amwal, wato gurin kiyaye dukiyar mutane game da wato haƙoƙi na mutane game da dukiya. To sai ce babu saɓani tsakanin malamai game da ingancin waɗannan hukunce-hukunce na shaida, cewa uba ya ba da shaida akan iyayensa, uwa da uba.
Wannan kuma bai hana kai musu adalci ko kuma kai musu biyayya ba. Sai ce to idan ɗa ya shaida akan iyayensa, fa in shahida lahuma aw shahida lahu, idan ɗa ya ba da shaida akan iyayensa ko iyaye suka ba da shaida akan ɗansu. Ina so mu kiyaye shahida lahuma aw shahida lahu, ba shahida alaihima aw shahida alaihi ba. Ma'ana ya ba da shaidar tabbatar wani haƙƙi gare su, ya goyi bayansu akan gaskiya, ya ba da shaida a kansu cewa kaza nasu ne. A ce fili kaza, ya ba da shaida akan mahaifinsa cewa shi ya mallaki filin, ko ya ba da shaida akan mahaifiyarsa ita take da gaskiya, ko kuma iyaye su ba da shaida ga ɗansu. To sai malam ya ce faqad ikhtulifa fiha qadiman wa hadithan, an samu malamai sun tattauna game da halaccin haka ko rashin halaccin haka. To sai Ibn Shihab az-Zuhri yake ganin hakan bai halatta ba, saboda a da mutane suna kan gaskiya, daga baya al'amura sai suka rikice. Don haka ɗa bai halatta ya ba da shaida ga mahaifinsa ba, ko mahaifi ya ba da shaida ga ɗa kuma a karɓi wannan shaidar. Haka shaidar ɗan uwa ga ɗan uwansa, ko shaidar mace ga mijinta, ko miji ga matar shi. Ma'ana malaman suna ganin hakan bai halatta ba. Rashin halaccin haka mazhabi ne na Al-Hasan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai da al-Imam Sha'abi da Shuraih da Malik da Thauri da Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal. Dukkansu suna ganin cewa ɗa in ya ba da shaida ga uba akan mallakar wani abu ko akasin haka, ma'ana uba ya ba da shaida ga ɗa akan mallakar wani abu, to wannan shaidar ba za a karɓe ta ba. Wannan ita ce mazhabin waɗannan malamai. Wa qad ajaza qaumun shahadata ba'dihim li ba'din idza kanu udulan. Yace an samu wasu malamai suna ganin ya halatta sashen su zai iya ba da shaida akan sashe matuƙar sun kasance adilai. Wannan maganar tana da ma'ana ƙwarai da gaske. Matuƙar akwai amana, matuƙar akwai adala, to babu abin da zai hana ɗa ya ba da shaida ga uba ko uwa, ko kuma iyaye su ba da shaida ga ɗa, ko mace ta ba da shaida ga mijinta, ko miji ya ba da shaida ga matar shi, matuƙar akwai adala, matuƙar akwai adala. To an ruwaito asali daga Sayyidina Umar ya ba da halaccin cewa ya halatta cewa uba ya ba da shaida ga ɗa, halaccin ba da shaida da ɗa zai yi ga uba ko akasin haka. Sannan an ruwaito haka daga Umar ɗan Abdulaziz. Sannan ita ce fatawar Ishaq, ita ce fatawar Abu Thawr a cikin almajiran al-Imamu Shafi'i, ita ce fatawar al-Imamu Muzani. To sannan mazhabin Maliku ya tafi akan cewa ɗan uwa zai iya ba da shaida akan ɗan uwansa idan har ya kasance adali. To sannan ya tafi akan cewa har wa yau Maliku cewa miji ba zai ba da shaida ga matar shi ba, mace ma ba za ta ba da shaida ga mijinta ba, saboda akwai tawasulul manafi a tsakaninsu. Wato akwai amfani da idan ta ba da shaidar akan mallakar abu kaza da mijinta yi, to amfanin zai dawo gare su gaba ɗaya. Ko kuma miji ya ba da shaida ga matarsa, to akwai malaman da suke ganin cewa bai halatta wannan shaida a karɓe ta ba. To sannan daga cikin waɗanda kamar yadda na gabatar a ɗazu cewa bai halatta a karɓi shaidar su ba ko su ba da shaida a karɓa, akwai hadisi wanda al-Imam Abu Dawud ya ruwaice shi, hadisi hasan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ture shaidar maha'inci namiji da mace. Ma'ana duk wanda ya tabbata maha'inci, annabi baya yadda da shaidar shi. Shine hadithin Suleiman ibn Musa daga Amru dan Shu'aib, daga babansa, daga kakansa, ya ce lallai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam radda shahadatal kha'ini wal kha'ina. Annabi ya ture shaidar maha'inci da maha'inciya. Wa dhil ghimri ala akhi. Sannan annabi ya ture shaidar mutumin da ya zan akwai ƙiyayya tsakaninsa da ɗan uwansa.
To in ya ba da shaida akan ɗan uwansa, to ba za a karɓi wannan shaidar ba, saboda ƙiyayya za ta kai ga ya iya ba da shaida ta zalunci. Don haka ba a karɓan shaidar wanda ya tabbata akwai adawa da ƙiyayya a tsakaninsu. To sannan warar da shahadatal qani'i li ahli baitin, sannan annabi ya ture shaidar mutumin da yake cin abinci ga mutanen wasu gida, ma'ana ne musu aiki suna biyan shi, ya ne musu kwadago, to sai shaida ta kama a kansu ko gare su. To idan ya ba da shaida ba za a karɓa ba, saboda akwai yiwuwar wato asalin zai goyi bayansu. To sannan yana daga cikin waɗanda ko sun ba da shaida ba a karɓe, akwai shaidar ɗan ƙauye akan ɗan birni. Haka ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda al-Imam Abu Dawud da al-Imam Ad-Daraqutni suka fitar da shi daga sahabi Abu Huraira, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: la tajuzu shahadatu badawiyyin ala sahibi qaryatin. Bai halatta ɗan ƙauye ya ba da shaida akan ɗan birni ba. To malamai sun ce bai halatta wannan shaida a tsakaninsu ba, saboda tana iya yiwuwa in ma ba ƙauyen mutumin kirki ne, adali ne, ya ba da shaida akan abin da yake ba daidai ba ne, saboda yanayin rayuwar da inda yake da inda ya taso daban da inda wato waɗanda zai ba da shaida a kansu take. Don haka wannan aya, malamai suka ce ayar a taƙaice tana bayani ne game da tsayi da adalci da tabbata a kansa, da ba da shaida ta adalci da tabbata a kanta. Da wannan adalci ne jama'a, da adalci, adalci da adalci gaskiya take bayyana. Da rashin adalci zalunci ke mamaye mutane. Rashin adalci da rashin ba da shaida ta gaskiya a cikin hukunci, to wannan shi ke kaiwa ga ta'addanci, shi ke kaiwa ga zalunci, kuma shi ke kaiwa ga wato samun kai a cikin halin da musamman al'umma ta tsinci kanta a yau a dukkan inda suke a rayuwa. Don haka wannan aya ta yi umarni da tsayuwa da adalci akan kowa, akan ɗaiɗaikun mutane da shugabanni, akan talakawa da masu kuɗi, akan iyalai, sannan tsayuwa da adalci a cikin hukunci da ba da shaida ta gaskiya a cikin hukunci. Rashin wannan adalci shi ke tabbatar da zalunci da ta'addanci a bayan ƙasa. Don haka wannan aya, saƙon da ke cikinta mafi girma shine tarbiyyar musulmi game da tsayuwa da adalci akan kowa, da tsayuwa da ba da gaskiya, ba da shaida ta gaskiya akan kowa, ba tare da lura da waye za a tsaye da adalci, wa za a ba da shaidar gaskiya akan shi ba. Don ita gaskiya ana ba da ita ne saboda Allah, ana ba da shaidar ta ne saboda Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu da tsayuwa akan adalci, ya taimaki shugabanninmu da tsayuwa da adalci, ya taimaki alƙalai masu hukunci da waɗanda jibincin al'amuran al'umma ya faɗo hannunsu, da malamai masu karantaswa da sauran gama garin musulmi mazansu da mata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu gaba ɗaya akan tsayuwa da adalci a cikin dukkanin al'amuranmu na rayuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da iyalinmu, ka shiryar da zurriyarmu. Ya Allah, ka gafarta wa iyayenmu, ka jiƙan malamanmu. Ana yi ishara lokaci yayi, nan ne za mu kwana sai gobe in Allah ya kai mu. Mun nema kowa fatan alkhairi. Yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa huskokinmu a gidan rahma. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye mu daga fitintunun zamani da na rayuwa, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. Na'am.
Akwai ɗa da ya kai mahaifiyar shi EFCC.
Na'am.
Cewa ta kwashe kuɗin al'umma a jihar da suke mulki.
Na'am.
Aka yi ta tsine mai albarka. Ko ƙarƙashin wannan aya a iya cewa ya yi daidai?
Ya yi daidai idan har adalci da shaidar da ya bayar ta gaskiya ce. Shine ɗa ne ya kai mahaifiyarsa ga hukumar hana cin hanci da rashawa ta Najeriya. Ya kai ta ga hukuma aka gabatar da ita. Ko wannan ya yi adalci in dai abin da ya gabatar gaskiya ne.
To ya yi adalci, bai zalunci ba. Don haka ba za a ce saboda mahaifiyar shi ce ai bai kamata ba, ai ita ta haife shi, ai za ta ɗaga mishi nono, ai za ta tsine mishi albarka. A wannan kam duk tunani ne da al'adu irin na mutane. Musulunci ya yi umarni da tsayuwa da adalci akan kowa. Ayar cewa ta ko akan iyaye ne. Don haka in har ya tabbata mahaifiyarsa ta yi sata, ya kai ta ga hukuma aka tuhumce ta, to wannan ya yi adalci, bai yi zalunci ba. Wallahu a'lam. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.